Abin da za ku ci ku kai cikinku, to ku tabbatar mina tayyibati, kun ci ne daga abu mai tsarki. Kar ku rinka cin ƙamiyamiya, kar ku rinka cin haramun, domin daga cikin illan haram shine yana hana Allah ya karɓi addu'an mutum. Duk matsayin mutum Allah zai ƙyale shi, duk abin da zai riƙe Allah, Allah zai kau da kai, ba zai amsa mishi ba. Za mu karanta da ku, ko kila ma mun karanta hadisin da ya shuɗe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, okay, yana gaba, kila a yau ɗin nan ma za mu karanta shi. Mutumin da ya zo yana kewaye Ka'aba yana ya Rabbi ya Rabb, ya Ubangiji ya Ubangiji, ash'atha akbara, gashi jikin shi duk datti saboda wahalan tafiya, ya zo daga nesa, ya baro iyalan shi da danginsa. Akbara kuma kansa duk yayi ƙura, ma'ana yana cikin wahala, yana cikin halin da ko kai mutum ka gan shi za ka iya tausaya mishi ka bashi, ballantana ubangijin kai da ya fi ka rahama. To amma abun mamaki, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai kuma Allah ya ce to, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta ina Allah zai amshi addu'an shi? Sannan kuma na biyu, gashi yana addu'a a wurin da yafi ko ina daraja, shine Ka'aba. Yana roƙon ubangijin da yafi kowa, yafi buƙatu, yafi ƙarfin buƙatuwan kowa, kuma yana roƙo a wurin da ake amsa ma duk wanda ya kira. Amma kuma gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a amsa mishi ba. Menene matsalan? Shine abin da ya haifar ma kansa na cin haramun.